Ciki Lagos ne kawai, kuma yana so ya haɗa wannan bill ɗin komi da za a iya je Lagos, kuma ya samu 'yan sanda a Lagos, ya samu komi da komi a Lagos. Kaga in an ko ya ce ya ware ma, ba wani abu in dai ba an ware ba. Kuma in zai tafiya, dinga hannu ba mataimakin shugaban kasa. Mu fa mun zaɓe shi saboda shi da shugaban kasa ne. Ga shi ga shugaban kasa muka zaɓe shi, ba mu zaɓe shi wai shi kaɗai ba, mun zaɓe shi, mun zaɓi Kashim. Shi na sa ko gwamna yana tafiya yana ba deputy, amma shi zai tafi baya hand over wa vice president. Lokacin da Buhari yana nan, da ya zo ya tafi ya hand over Osinbajo, Osinbajo ya kori na DSS Muhammad Daura, ya kore shi. Kuma da Buhari ya zo bai ce me ya faru ba. Amma shi wannan tun da aka zaɓe shi kusan shekara 2 yanzu, in zai tafiya wai yana aiki daga gida. Ka taɓa ganin baka na kuma ka ce kana aiki? Kuma duk abu ya tsaya sai ya dawo. Bai yarda ma da Kashim ɗin kwata-kwata ma na gani kawai. Kuma wai shi vice president, kuma bai yarda da maganarsa ba. Kuma shi ne kwamiti na ce lokacin da ya ce a ja wannan bill ɗin a karanta shi tukun a fahimtar da mutane, me yasa baka yarda a ja shi ba shugaban ƙasa? Kai ka nuna daga kai sai ɗanka kawai. Kuma ko ina za ka tafi da ɗanka, ka tafi da ɗanka a Equatorial Guinea, ka tafi da shi a Qatar, ka zo ka tafi da shi a France. Shi ɗanka ɗin nan kam shi shugaban ƙasa ne ko shi ma minista ne? Wannan ba family game ba ne, ba zai yi ba ranka daɗe. Kuma duk sojojin da za ka kawo a France, wallahi tallahi ba su tsaya arewa ba. Daga Kwara abun da ya sama ba za mu yarda da su ba, ba za su zauna ba, ba za su kawo muna wani yaƙi ba. Mu da 'yan uwanmu Nijar, ƙarya ne, ba zai yi ba, ba za mu yarda ba. Mutane duk wanda suka yi colony nasu sun kore su, kai kana son su kuma su dawo. In dai wani abu kake nufi da su, kai da su ku je can, kai ne shugaban ƙasa, su ma shugaban ƙasa ne shi. Amma mu a arewa, duk wanda ya zo ni ta zo da wallahi za mu tsaya sai dai a kashe mu. Bai isa ma ya sauka daga jirgi ba. Ai lokacin Victor Malu ya zo, mun kore su daga Sokoto, yana cewa masa ya ce bai yarda ba. Obasanjo haka yayi muna, sai da ya kashe arewa kwata kwata kamin mutane kuma yanzu suna son Obasanjo. Haka wannan yake mu so ya muna, baya so ya ga ko wani mai sayar da pure water kuma arewa ya kamata yunwa ya kashe. Kuma mutane da yunwa kashe su 6,850 ne wanda yunwa ya kashe su kawai, yunwa daga zuwan wannan shugaban kasan zuwa yanzu. In ka duba ma wajen kabarin su, zaka ga an yi shi dan ƙarami kamar dan ƙaramin yaro na shekara 3, saboda yunwa ya riga ga susuwa ne kawai. Zaka gane kabarin mai yunwa da kabarin mara yunwa. Mun je mun yi statistic, wanda aka kashe 6,850 tun da ka zo shugaban kasa, yunwa ya riga kashe su. Yanzu kuma wasu suna nan yanzu magana zuwa asibiti ma babu, wanda suka mutu haka kawai a yunwa. Kuma mutane suna mutu a yunwa. Ka je ka ba da contract na kamfani ka 15 trillion, ka saya jirgi na 15 trillion, baka kai majalisa aka kawo wannan abun ba. Bill ɗin nan ko ya za a yi, mu ba za mu yi shi ba, saboda bill ɗin nan na Lagos ne kawai. Kuma ba na Lagos ne, kana so Lagos kawai ta zama daban, kuma ta zama ita da kama Abuja take kama fira. Me yasa ka gyara gidan shugaban kasa da mataimakin kasa a Lagos? Waje biyu muke da shi ne, Lagos da Abuja ne. Abuja ita ce federal capital, ranka daɗe, ko ka ki ko ka so ita ce. Kuma mu ba wani faran soja wanda zai zo mu bar shi ya tsauna a arewa, ƙarya ne, sai dai a kashe mu duka. Kuma ba abun da za a yi, wallahi suna sauka a wajen, wallahi za mu kore su, wallahi sai dai mu mutu, ƙarya ni. Mu yi training da sojan, na san miye sojan, ba za mu yarda da su ba su zo su ƙara wannan Lakurawan daga France ne, wannan bandits ina suke za bindiga daga wajen ne, yan Boko Haram daga wajen ne. Sannan kuma mu sake mu yarda wannan bala'in bayan muna kan bala'i, ba zai yiwu ba. Muna kan bala'i a kawo muna wani bala'i. In ka yi sign da su, ka kai su can Lagos ko suna nan a Ibadan ka aje su. Wannan solid mineral ƙarya ne, ko gold ba su isa su zo su tona muna arewa, ba za mu yarda ba. Saboda daga sun fara tona gold za su kawo muna yaƙi, kuma ba za mu yarda da wannan ba. Kuma ba wanda ya isa ya haɗa mu da ƴan uwanmu ƴan Niger mu dinga yaƙi da su, ba zai yi ba. Ƴan uwanmu ne, ba wanda ya isa ya haɗa mu da su.
A ziyarar da Tinubu ya kai Faransa ya taɓo batun tattalin arziki. Baka tunanin ko Faransa za ta iya zuba hannun jari?
Hannun jari na banza. Me yasa ba su zuba shi a Niger? Me yasa ba su zuba shi a Mali? Me yasa tun da suke a Mali suna zuba hannun jari? Shekara 64 ana yaƙi a Kidal da Gawo, ba a kawo zaman lafiya ba, sai da suka tafi kamin su Mali din suka je suka kama wannan Gawo din da Kidal da Timbuktu. Ba su da wani abu da za su yi kawai. Su wannan mutane 'yan karya ƙasa ne kawai. Wane France colony ka gani sun yi colony? Har ga Congo har yanzu suna yaƙi. Ba gan suna yaƙi ba tun lokacin yaushe suke yaƙi, tun Zaire har yanzu suna ta yaƙi. Ba su da ga su a Chadi, ai shugaban ƙasar Chadi ya kore su. Me yasa ya kore su? Su ba France colonies ba ne? Ba ruwanmu da France, kuma ba abun da za su kawo muna arewa wanda zai gyara mu, sai dai su zo su kashe mu. Ba za mu yarda ba. Shi ya sign agreement da su na taimako, ya kai su Lagos can a gidansa ya je su. Amma mu dai arewa ba za mu yarda da sojojin ba. Maganar mu kenan.